Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Guys, a yau zan kawo muku sabon indicator wanda za ka yi amfani da shi wajen trading ɗin Quotex Broker. Sannan kuma bacin Quotex Broker, za ka iya amfani da shi a kowane irin trading kake. Wai menene dalilin da yasa nake ta kawo muku waɗannan abubuwan? Just na kawo muku ne, ina kawo muku saboda kawai ku ringa samun abin da za ku ringa kashewa kuna taking responsibility naku. Wannan shine dalilin da ya saka nake kawo muku methods ɗin da za ku samu kuɗi ta hanyar forex trading. Idan har kana jin daɗin wannan bidiyon, kar ka manta ka yi liking wannan bidiyon, sannan kuma ka yi subscribing and then ka yi share wa 'yan uwa da abokan arziki saboda su amfana. Kai tsaye mu je mu a domin fara bidiyon. So for the first time, bacin ka shigo trading view naka as usual kamar yadda muka sani, menene abin da za ka yi next? Abin da za ka yi next, sai ka zo wajen indicator. Kana zuwa wajen indicator, shikenan, sai ka zo ka sai ka yi searching linear regret. Sorry, linear regression. And then sai ka saka candles a ƙarshen. Shikenan ka gama. Kana gamawa sai ka zo ka sai ka taɓa daidai nan wajen kamar yadda mouse ɗina yake. Kar ka zo ka taɓa kan linear regression ko kuma ka taɓa kan wanda ya yi. Kamar yadda kuke gani, za ku ga wanda ya yi shi gashin nan, Ogubu. So definitely sai ka zo ka sai ka yi clicking kan wannan sau ɗaya. Kana taɓawa sau ɗaya, shikenan ya hau kai automatically. Shikenan mun gama da linear regression and then sai ka goge, sai ka zo ka sai ka yi searching UT bot. UT bot alert. Bayan ka yi searching UT bot alert, za ka gan shi by Quant Nomad. So definitely bayan ka gan shi, sai ka zo ka sai ka taɓa tsakiyar nan. Ba kan UT bot alert ba, ba kan Quant Nomad ba. Daidai kan tsakiyar nan inda mouse ɗina yake, sai ka taɓa. Shikenan ka gama, sai ka zo ka sai ka danna cancel. A halin yanzu mun ɗaura su, saura mai settings. Settings ɗin ba su da wani wahala. Settings ɗin is very simple. For the first time za ku kalla abubuwan sun caccakuɗe maka kamar haka. So kar ka damu, ka duba definitely a ta saman nan za ga wajen a inda pair ɗinka yake, ka duba. Bayan ka duba a daidai nan wajen, za ka kalla alaman more. Sannan sai ka zo ka sai ka duba a nan wajen ga hide. Kana taɓa kan hide, abin zai ɗan yi sauƙi-sauƙi. Alright, sai ka zo ka wajen linear regression, sai ka taɓa kansa. Bayan ka taɓa kansa, sai ka zo ka sai ka taɓa kan settings. Bacin ka taɓa kan settings, sai ka zo ka wajen input. Bacin ka zo input, sai ka zo nan wajen sai ka saka 7. And then bayan ka saka 7 a daidai nan wajen, sai ka taɓa OK. Ka gama da stage 1. Saura kuma stage 2. Stage 2, sai ka zo UT bot alert. Bacin ka zo ka UT bot alert, sai ka taɓa kan settings shi ma. And then sai ka zo ka nan wajen sai ka mayar da shi 2. Nan wajen kuma sai ka mayar da shi 1. And then sai ka zo ka sai ka taɓa OK. Shikenan ka gama settings ɗin da za ka yi. It's very simple, bai da wahala. To ya da a yi trading ɗinsu?
Zan nuna muku yadda ake trading ɗin simple and easier. Saura step 3. Step 3 is very simple. Kamar yadda kuke gani, ina cikin Quotex Broker. So wanda ba san menene ake nufi da Quotex Broker ba, Quotex Broker platform ne wanda zai taimake ka ka yi trading. Ba zai yiwu ka je ka buɗe trading haka kawai ba, dole kana da buƙatan broker. So Quotex Broker broker ne wanda take da matuƙar kyau sosai da sosai, sannan kuma broker ne wanda take da matuƙar sauri sosai da sosai. Sannan abin da zai burge ku da wannan broker shine za ka iya deposit ta NGN, wato bank transfer, wanda da yawan brokers na forex ba sa accepting bank transfer daga NGN. So a daidai wannan stage ɗin, bayan ka zo wannan level ɗin, menene za ka yi? Sai ka zo ka sai ka taɓa sign up. Ga waɗanda ba su taɓa yin rijista ba, zan ajiye muku link ɗin wannan abin a ƙasan description. Zan ajiye muku a description ko kuma zan saka muku a cikin group. So definitely bayan ka shiga cikin group ina, sai ka duba sign up. In ka duba sign up baka gani ba, a ƙasan wannan bidiyon in a YouTube kake kalla za ka ga description. Idan a Facebook kake kalla, a description na wannan bidiyon za ka kalla link ɗin an rubuta sign up, sai ka taɓa kai. Immediately bayan ka shigo, shikenan, sai ka taɓa sign up a daidai wannan stage ɗin. Bayan ka taɓa sign up a daidai wannan stage ɗin, zai nuna maka kamar haka. So wannan shine level na biyu da za ka shigo. So bayan ka shigo wannan stage ɗin, saura maka mene? Saura maka settings. Settings ɗin da za ka yi is very simple. Nan wajen shine timer, ka tabbatar yana kan 1 minute ba 5 minutes ko kuma wani abu ba. Amma za ka iya saka 5 minutes, 10 minutes, 11 minutes, amma a daidai wannan stage ɗin za mu saka 5 minutes. Bayan mun saka 5 minutes, saura mana investment. A wannan investment ɗin za mu mayar da shi in dollars, ba wai in percentage ba. Akwai in percentage, akwai in dollar. So ka mayar da shi in dollar. So a daidai wannan stage ɗin za mu yi risking $5 per trade example. And then sai abu na biyu shine sai mu zo wajen settings. Bayan ka zo ka wajen settings a daidai wannan stage ɗin, kada ku manta da abin da nake so in faɗa muku. Menene abin da nake so na faɗa muku? Shine definitely bacin ka zo ka wajen settings, kada ku manta da wannan settings ɗin, ma'ana ku mayar da shi light. Menene dalilin da yasa na ce ku mayar da shi light? Shine zai ba ku daman fahimtar abubuwan da nake koya muku. Amma kuma idan har ka fi buƙata akan dark ɗin, za ka iya barin shi a dark ɗin definitely. So a daidai wannan stage ɗin mun mayar da shi dark ɗin. And then sai kuma settings na uku da za ka yi mai matuƙar muhimmanci shine wajen candles. Bayan ka taɓa wajen candles, sai ka zo wajen Heikin Ashi. Wannan candles ɗin shine zai matuƙar taimaka maka wajen understanding yadda za ka ringa making profit a lot. So bayan ka yi settings ɗin wannan, saura settings na uku. Wannan shine abin da za ka yi mai mahimmanci. Settings na uku shine ka tabbatar da timer ɗinka a wannan stage ɗin yana kan 1 minute. Shikenan, da zaran ka gama wannan, ka gama settings ɗin da za ka yi a kan Quotex Broker. So immediately bayan ka gama, sai ka zo ka sai ka koma trading view naka. Kana komawa trading view naka, let's example a nan wajen an ce a yi sell, shikenan sai ka zo ka sai ka koma ainihin Quotex Broker naka. Kana komawa Quotex Broker naka, immediately sai ka zo ka sai ka yi putting sell ɗinka, wato down ɗinka kenan. So definitely ga waɗanda suka kalla courses ina na baya, na yi bayani akan yadda za su yi. So dalilin da ya saka na ce ku saka Heikin Ashi, saboda zai matuƙar taimaka muku ko da babu wancan indicator, za ka iya trading da zallan Heikin Ashi. Bari na koya muku yadda ake trading da shi. Yadda ake trading da zallan Heikin Ashi, a duk lokacin da ka kalla Heikin Ashi da suna tafiya a red sun koma green. So immediately za ka iya zuwa ka yi placing green ɗinka, ma'ana ka yi placing Off. Kana placing off, immediately kasuwa za ta tashi before Heikin Ashi ya zo ya canja, kai kuma ka jima da making profit har ka fita a kasuwa. Wannan shine amfanin Heikin Ashi. Duk da dai Heikin Ashi zallansa yana bayar da hasara, but amma idan har ka yi amfani da dukka guda biyun, da Trading View da Heikin Ashi, hakan zai matuƙar taimaka maka. A daidai wannan stage ɗin an nuna a yi sell, ya za mu yi kenan? So a daidai wannan stage ɗin ba wai zallan sell kake da buƙata ba. Menene amfanin wannan white line ɗin? Dalilin da ya sa na muku appearing ɗinsa shine sabida ya taimaka ma waɗanda ba su iya ba. Yanda za ku yi a nan wajen shine, bacin saita Trading View da kuma Quotex broker naku, immediately a baya in ba ku manta ba na ce ku saita 1 minute a nan. Can kuma na ce za ku iya saita 5 minutes a nan wajen. So definitely ka tabbatar da settings ɗin abunka yana tafiya daidai da wannan. So bayan yana tafiya daidai da wannan, menene abin da za ka yi next? Abin da za ka yi next is very simple. A daidai wannan stage ɗin shine za ka jira wancan a nan wajen, wato Trading View, ya baka signal. A duk lokacin da misali aka ce maka ka yi buy, idan aka ce maka ka yi buy a wannan stage ɗin, sannan kuma sai ka ga candle ya zo ya yi closing above wannan line, sama da wannan line. Idan ya yi closing a saman wannan line, so hakan yana nufin za ka iya buy. Bacin ka yi buy a Quotex broker naka, immediately one candle, two candle, three, four, five, immediately kasuwa zai yi closing maka, sannan zai ɗauka maka profit. Wannan shine babban amfanin Quotex broker. Quotex broker broker ne wanda automatically za ta maka taking profit, baka da buƙatan ka yi stressing kanka a daidai yaushe za ka yi taking profit ko kuma yaushe. So definitely wannan kenan. Yadda ake taking entry na sell. Let's example, yanzu in an ce maka ka yi sell a nan wajen, za ka jira ne har sai candle ɗin ya yi closing below wannan lines ɗin. Wannan line da yake tafiya, sai candle ya yi closing below wannan. Idan ya yi closing below, za ka iya taking sell position. Bara na gwada muku example a nan wajen. A daidai nan wajen candle an ce mana a yi sell. So definitely an ce a yi sell a daidai wannan stage ɗin. Idan kun duba za ku ga cewa candle ɗin ya yi closing below wannan, sannan kuma Heikin Ashi ya koma red. A daidai wannan stage ɗin zan yi selling a wannan level ɗin. So definitely zan yi selling ne da at least zan yi selling ɗin da wannan amount of kuɗin. So definitely na yi sell. Bayan na yi sell guda ɗaya, guda biyu, guda uku, guda huɗu, guda biyar, guda shida, guda bakwai, guda 10. So definitely na yi entry guda 10. A daidai wannan stage ɗin bara mu ga menene abin da yake faruwa. A daidai wannan stage ɗin idan kun duba mun samu one candle, two candle, three candle, four, five. Ya kamata a ce kasuwanka ma ya yi closing. So definitely idan har kun duba za ku ga cewa still kasuwa yana running, and then a nan wajen Heikin Ashi ya yi red, ya yi green. So definitely ma tun a nan wajen kasuwa ta riga da ta ɗauka maka ribanka, kana kwance kana bacci. So definitely a wannan stage in kun duba da ku ga cewa mun samu riban CAD, ma'ana dola kenan, Canadian dollar guda 77. Mun samu US dollar guda 77 kenan, equivalent to kuɗin Nigeria 70,000. So wannan shine amount of kuɗin da muka yi winning in just single trade. So definitely bara mu gwada example ɗin a example number two kenan domin mu gano menene abin da ke wakana. So still kasuwa bai nuna mana mu yi buy ba ko mu yi sell, and then kasuwa yana running. An ce a yi buy, sannan idan har kun duba za ku ga cewa definitely kasuwanmu tana above wannan line kamar yadda na faɗa muku a baya. So abin da za mu yi shine mun yi taking buy position immediately a wannan stage ɗin. Let's example mun yi taking buy position again and again, and then bara mu ga menene abin da ke faruwa. A daidai wannan stage ɗin idan kun duba za ku ga cewa mun haɗa almost $9 in just almost $100 in just single one trade. So a daidai wannan stage ɗin, wannan shine yadda za ku bi step by step domin ku yi running business naku na forex trading, sannan kuma ku yi making thousands of dollars. Idan har kun duba a daidai wannan stage ɗin.
Let's example, mun yi taking trade a nan wajen. Idan kun duba, za ku ga cewa nawa ne amount of profit ɗin da muka yi making. Mun yi making profit over, idan kun duba za ku ga cewa over 1 to 9 risk reward ratio, wanda equivalent to, idan kun lissafa, maybe za ka samu, maybe ka samu $900. So definitely idan kun duba su step by step, za ku ga kuna making thousands of dollars. Wannan shine step by step yadda za ku yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.